Wa'annan tsarorin kwabo da kwabo, ya kuma sa shi a gabansa cewa shine abin da zai aiwatar. Na farko shine a tabbatar da cewa an ajiye Hamas ta ajiye makamanta ta ƙarfin tsiya kuwa, domin zai mamaye su. Kuma wannan mamaya ba fa da wasa yake yin ta ba. Ya tara sojoji masu yawan gaske. Wayannan sojoji, 'yan uwa, sojoji ne ba iya na Isra'ila ba. Za a yi haɗin haɗakar sojoji na ƙasashen Larabawan nan za su shigo domin taimakawa wannan mamaya ta Isra'ila. Bari ku ji plan ɗin yadda ya fara. Za ku ga rahotanni sun fara ayyana cewa Isra'ila sun kama wasu sojoji suna ƙoƙarin tsallakowa boda ta boda Egypt domin shigo da ƙwayoyi. Wannan dalili ne da zai sa ƙasar Masar ta ƙara jibge sojojinta a kan iyaka. Duk da ba da sojoji na ƙasa za a yi wannan aikin ba, wayannan 'yan ta'addan da aka raina lungu da saƙo na wannan Gabar ta Tsakiya, to su ne za a yi amfani da su, da kuma sojojin sa kai na Larabawa wayanda za su tuɓe kakinsu na ƙasarsu su sanya kakin wata ƙasa domin aiwatar da wannan aiki. Jolani ya shirya sojoji 'yan ta'adda, za a buɗe musu boda ta tuddan Golan Heights, za su fada cikin ƙasar Gaza domin taimakawa Isra'ila wurin waccan mamaya. Yayin da ragowar ƙasashe munafukan Larabawa za su riƙa shigo da sojojinsu ta bodar Jordan. Su kuma Amurka da ragowar ƙasashen NATO za a ba su damar kutsawa ta cikin West Bank domin kewaye Gaza baki ɗaya. A kowace gaba akwai dubun dubatar al'umma na sojoji da aka jibge, wanda ake sa ran za su yi wa Gaza kwab ɗaya, za su yi mummunan mamaya. An jiyo ministan tsaron cikin gida, wato Itamar Ben-Gvir, yana cewa akwai yiwuwar Isra'ila za ta iya ƙara kashe mutum 50,000 a wannan cikakkiyar mamaya da kuma aikin kawar da Hamas da suke shirin aiwatarwa a yanzu. To sai mu yi tambaya, Isra'ilan da ta ce ko kuma take da irin wannan shiri, shin ina matsayar Turawan Yamma da suke cewa za su ayyana Isra'ila, za su ayyana Falasɗin a matsayin ƙasa? Kun gane abin da suke nufi? Suna son kafin watan Septemba ɗin su tabbatar sun share kowa a wannan yankin. Idan an ayyana ƙasar a matsayin ƙasa, to ana nufin a ayyana ta ne a matsayin ƙasar Isra'ila baki ɗaya. Saboda babu sojoji masu ba su kariya, kuma haka za a tattara kawunan wayannan bayan Allah a watsa su inda ake son a watsa su, a share filin gurin, gurin ya kasance Isra'ila. Ina matsayin Larabawa masu cewa suna son a 'yantar da Gaza? Ga shirin da yake faruwa a yanzu, kuma duk masu bibiyar wayannan al'amura na yau da gobe sun tabbatar da duk wayannan abin da na faɗa ana buga shi a manyan jaridu. Da alama mutanen Lebanon sun fahimci abin da ake shirin yi wa mutanen Gaza baki ɗaya. Su ma sun ɗauki wasu munanan matakai domin tallafa wa mutanen Gaza. Rahotannin bayanan sirri na hukumomin leƙen asirin cikin gida na Isra'ila irin su Shin Bet da Knis da Mossad da Unit 820 sun tabbatar da cewa akwai wani motsi da yake shirin faruwa a cikin Lebanon, kuma bayanan sirrinsu ya tabbatar musu da cewa lallai sojojin Hezbollah sun kutso cikin Gaza ta hanyar ramin ƙarƙashin ƙasa. Isra'ila ta auna motsi da kuma ƙarfin mutanen Hamas, sun tabbatar da cewa lallai sun samu abin da Bature ke cewa reinforcement. Bayanan sirrinsu ya tabbatar musu da cewa lallai mutanen Hezbollah suna da yawa kuma sun kutso da yawa cikin Gaza domin taimaka musu daga wannan mummunan shiri da kuma shirin mamaye su da ake shirin yi baki ɗaya. Ko rahoton da muka kawo wancan lokaci kwana 3 da ta gabata, Isra'ila ta tabbatar da cewa a iya kudancin Gaza kawai tana da yaƙinin akwai soja sama da 10,000, yayin da motsin wayannan sojoji na Hamas ya kutsa zuwa cikin wato West Bank. Shine za ku ga kwanan nan suna ta kai har-hare cikin West Bank da tunanin cewa za su kashe wayannan mutane. Zuwa yanzu Isra'ila tana da tabbacin cewa sojojin Hezbollah sun fara shigowa cikin Gaza domin dakatar da wannan aiki. Kafin wannan, babban kwamanda na Saraya al-Quds da ke Lebanon, wanda ke samun umarninsa daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ya tabbatar musu da cewa duk shirin da suka aikata ko suke ƙoƙarin aiwatarwa, su sani ya rushe tun gabanin aiwatar da shi. Muna kallon irin abin da kuke shiryawa, kuma ba za ku yi nasara ba. Ku sani duk shirin da kuka shirya, muna da namu shirin a bayan naku, kuma ba za ku yi nasarar ƙarar da wannan al'umma ba. Gaskiyar magana, a 'yan kwanakin nan lallai yaƙin Hamas ya canza, musamman biyo bayan furucinsu wanda Abu Ubaida mai magana da yawon Hamas ɗin ya ayyana cewa ba za mu ajiye makamanmu ba, ba kuma za mu sallama wa Isra'ila ba.
Muna tare da Allah. Isra'ila mai fasadi ce, kuma ƙawayenta ma masu fasadi ne. Suna taimakon su ne domin aiwatar da fasadin da suka saba. Zuciyoyinmu kullum suna ƙara lunkuwa da ƙwarin gwiwa da kuma dogaranmu da Allah. Muna da yaƙinin cewa tsayawanmu akan Allah za ta zama misali ga mutanen duniya. Allah, ka kare addininka, ka tsaya wa inda suka dogara da kai. Salon yaƙin da ya canza a cikin Gaza da yadda ake kashe sojojin Isra'ila, wannan ya rikitar da ya haifar da rikici har a cikin gwamnati da kuma rundunonin soji. Jaridar TRT World ta ƙasar Turkiyya ta wallafa wani bidiyo inda ake samun ja'in-ja da kuma mummunar turjiya tsakanin shugabannin sojojin, babbar majalisar tsaro da take bayar da umarni ta ƙasar Isra'ila da kuma kwamandoji suke bakin wannan daga. Wannan turjiya ce da waɗannan kwamandoji suke yi wa hukumomi da kuma uwa uba sashin fikira na sojojin da kuma leƙen asiri, wato Knesset, inda kwamandojin suke nuna cewa da yawa sojojin nan namu da dai a tura su Gaza su yaƙi, sun gwammace su kashe kawunansu, yayin da kowane lokaci muke samun lambar masu kashe kansu da yawa. Bari dai ku ji yadda abin ya kasance.
זה אלירן שירה לו שתי כדורים בראש, אחרי מה שראינו בעזה. עכשיו אני רוצה להבין דבר פשוט, איך אף אחד מכם פה שאנחנו יושבים בחוץ בשביל לעצור את המתאבד הבא, לא יוצא אלינו, אפשר להבין? נלחמנו מלחמה שלא הייתה פה, ואתה יכול לבדוק את השם שלי בכל דבר, תראו מה עברנו. לא תצאו תחבקו אותנו כי זה הבן שלך.
Wannan kwamanda ya ɗaga hoton wani soja inda ya ce musu wannan hoton Elevaron ne wanda ya harbe kansa, ya harbi kansa har sau biyu a ka bayan mummunan abin da ya gani a Gaza. Ya ga ana kashe su kisan kiyashi, gudun kar a masa irin wannan kisa ya harba kansa da kansa. Kuna tuhumar mu akan afko irin waɗannan abubuwan bayan ku ba kwa gurin, mu ne a gurin, ku kuna cikin ofis. Ta ya za a iya dakatar da wannan kisan kai da sojojinmu suke aiwatarwa a cikinsu? Ta ya sojojin za su iya samun ƙwarin gwiwa fitowa yaƙi? Soja yana kallon ɗan uwanshi soja yana harbe kansa da kansa. Ina buƙatar ƙarin bayani akan wannan. Muna yin yaƙi ne fa akan abin da bai ma faru ba. Muna fuskantar baƙin yanayi. Za ka iya duba sunana, sannan za ka iya kallon hotuna na mummunan haɗarin da muke ratsawa. Muna rayuwa a cikin mummunan yanayi a Gaza. Babu ɗaya daga cikinku da zai shigo ya gan mu ko ya rungumi halin da muke ciki. Haka za ku yi idan 'ya'yanku ne a wannan filin dagar? Ina farin cikin sanar da ku cewa kowanne cikin sojin Isra'ila iya shirin suicide, ma'ana kashe kansa da kansa. Ba mu da wani zaɓi da ya rage mana in ba mu yi hakan ba a yanzu. Bayan mun kashe kawunan, abin da za ku iya aiwatarwa shine za ku ƙirƙiri wani labarin cewa ba ku san halin da muke ciki ba. Kuna so ku ce ba ku taɓa jin irin wannan kukan ba a baya?
לא מזיז לאף אחד פה במדינה הזאת, אני באמת רוצה לדעת. אף אחד פה לא מזיז, רק אתם יושבים.
A fa iya yanzu nan soja 39 ne ya kashe kansa. Kar ku manta, kafafen yatsa labarai na Isra'ila sun bayyana cewa sojojin Isra'ila da suke fama da rashin lafiya waɗanda su aka raunata a wannan yaƙi yawansu ya kai 126,000. Wannan ƙididdiga ta nuna cewa 26,000 a cikin wannan adadi suna fama da matsalar hauka. Da yawa muna ganin wasu babu ƙafafuwa guda biyu, wani ba hannaye guda biyu, wani ba hannaye ba ƙafafuwa, wani ba ƙafa ɗaya, wani ba hannu ɗaya. To yanzu kuma kisan kai ne ya taho. Wannan yana nuna irin ƙalubale da kuma haƙiƙanin wutar da suke fuskanta a cikin Gaza. A gefe guda kuma, 'yan uwa da iyalan waɗanda suke hannun Hamas sun takura wa ƙasar Isra'ila da kuma shugabanninta da zanga-zanga. Tun lokacin da Hamas ta bayyana cewa ƙarancin abinci da ke cikin Gaza, wannan al'amari zai iya taɓa mutanen Isra'ila da suke hannun mutanen Hamas. Tunda ba abincin da mu ma za mu ci, to ya za mu